بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين ولأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau muna 15 ga watan Ramadan bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da Litinin 25 ga watan Maris, miladiya shekara ta 2024. A ci gaba da tafsirin na Alƙur'ani mai girma da muke yi cikin wannan gari na Araba a wannan masallaci, kuma idan ba amince ba muna cikin Suratul Baqara. A jiya mun yi tafsirin aya inda mun tsaya kenan, aya ta 35. Mun ji a halittar Annabi Adam. Bayan kuma gama halitta muka shiga wata kissa wadda take da alaƙa da halittar shi. Shine umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma mala'iku tare da Iblis cewa su yi ma Annabi Adamu sajada. Da zartar da umarni da mala'iku sun kai da kuma kangarar da kuma dokar da an ka bashi na cewa ya shiga, amma kuma ga doka. Amma duk da haka dai wannan dokar mun iya cewa kamar dai ya saba idan wannan ta'abirin ya yi. To yau insha Allah za mu tashi mu ji sakamakon abin da ya biyo baya na cin wannan itaciya da ya yi. Na'am, bismillah.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce fa azallahum ash-shaytanu, sai shaidan ya talalabantar da su. Domin wannan azallahuma akwai riwaya guda biyu. Riwaya da jamhur shine azallahuma, kamar da muka ganta su, shine riwaya qira'a ta jamhur. Amma qira'a ta Warshu shine fa azalahuma, fa azalahuma akwai alaka da juna. Shi izlal shine mashhur rijlaini, mashu ar-rijlaini biduni irada, mashhur rijlaini biduni irada shine izlal. Wato ƙafafuwa guda biyu su dinga tafiya, ƙafafuwa guda biyu su dinga ƙafafuwa guda biyu su dinga tafiya ba tare da irada ba. Shine zamiya, wasu suna cewa zamiya, kamar kana tafiya sai ka samu wutar labiya, wannan shine izlal. To kaga wanga fi'ili muta'addi ne, wato shedan ya sa sun yi talallabiya. Sannan wasu qira'a ta nuna azalahuma, shi kuma daga izala ne, gusarwa, sai ya gusar da su, ya tafiyar da su ya ne. To duka da waccan qira'a da wannan, in mun kula zakewa da ya kamata, kamar Annabi Adamu ya yi abun ne ba da ganganci ba, kamar yadda kasan wanda ke faɗuwa ta hanyar lallaɓe ya ba da gangan faɗi ba, da wanda shi kuma an ka tunkuɗa shi ya tafi ya bar wuri, shi ma ba da ganye ba. To wannan shi ne ma'ana azallahuma, ya gusar da su anha, daga barinta. Yana iya ɗaukar wannan anha, yani yance azalahuma, to sai ya kuma zuwa ga aljanna, yani azhabahuma an aljannati, don shi a sanadi Iblis ya tafiyar da su, ya raba su da aljanna. In kuma lamirin na anha ya kuma ga wannan itaciya, sai ya zama cin wani itaciya shi a sanadi na samun tallabiya na yin sabo. Yana fatan ana bai da mu. To wannan azallahuma fassara shi yana cikin wata sura daban, yana saran Suratul Araf. Allah ya ce hal adullukuma ala shajaratul khuldi wa mulkin la yabla, Taha ko Taha, aiwa. Ce musu yayi hal adullukuma, shin bana nuna ku ba, ala shajaratul khuldi, ga wata itaciya ta dawama wadda da kunci to za ku dawama a cikin aljanna. Ai shi da Allah ta'ala ya ce kar ku ci ne domin in kun ci za ku dawama. Shi korai gashi da son dawama cikin jin daɗi. Wa qasamahuma billahi innahu lahuma laminan nasihina. Ya korantse musu da Allah, eh muna tafsiri ne, muna tafsiri ne, aiwa. Ya korantse musu da Allah cewa shi mai nasiha ne gare su. Wannan na daga cikin makirci na mugun abokin zama kenan, mugun aboki kenan. Zai rantse maka da Allah shi kenan, in kace bai da to kenan baka yarda da ni ba, sai ka miƙa wuya, sai a ja a ta tafiya. Fa akala minha, sun kashi daga wannan. Alama an samu matsala shine fa badat lahuma ko sawatuhuma, tufan su da saye gare su Sai suka faɗi, suka kamar dai suka rabu, al'aura suka taga hili. Fa akhrajahuma mimma kana fihi, sai shaidan ya fitar da su biyu da shi da matarsa daga inda suka kasance a ciki na jin daɗin aljanna, minan na'im, na ni'amomi. To wa qulna, Allah ta'ala ya ce sai mun ka ce ihbitu, yanzu ku sabka. Wato kenan daga wannan jin daɗi da kuke akan shi, wannan kujera da kuke akan ta na samun ni'ima aljanna, ku sabka. To an zo da shi da damiri na jam'i mustatir, domin kalmar ihbitu fi'lu amrin ne, wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu hum, ko kuma wannan waw shine fa'il, amma ala kulli halin damiri ne na jam'i. Alhali da annabi Adam ne da Hawwa su biyu ake magana da su. To me yasa an ce ihbitu ba ce ihbita ba, kamar can da ya ce fa azallahuma ash-shaytanu fa akhrajahuma? To akwai fuska guda biyu. Ta farko, Larabawa sun kyamaci ci gaba da magana da zamiri na tathniya, a ta yi, a ta yi, a ta yi, a ta yi. Ba ku gani a cikin Suratul Tahrim Allah ta'ala yana cewa in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma, ba sai faqad sagat qalbakuma ba. To yana yi wa wannan ihbitu da su biyu da su biyu ake. Wannan fuska kenan. Fuska ta uku, wannan kalma ta hubut, sabka, yana da kama da mutum ya bar wani wuri ya zo wani wuri saboda wani aiki na musamman. Wannan sai mai tawilin shi kai ka ce annabi Adam yana cikin aljanna ne yanzu, sai aka kaddara cewa shi fa yanzu ba su biyu ba ne kawai, a su miliyoyin mutane ne su. Amma dai kafin su bayyana miliyoyin mutane su sabka su tafi duniya don su ci gaba da yaɗuwa. Sai wannan ya bito sai ya hau. Yana yawa kuma tawili na uku ya zama da annabi Adam da Hawa da shaidan su sauka a je duniya a ci gaba da gwagwarmaya, saboda za a shiga sabon ma'araka. Ala kulli halin, shi abin da mala ya ce ihbitu ila al-ardi ay antuma bimashtamalatuma alaihi min dhurriyyatikuma, haka shi ya zaba kenan da ku da zuri'aku. In kun ka sabka, ba'dukum li ba'din aduwwun, sashen ku maƙiyi ne ga sashe. Abinda mala ya fassara ya ce ba'du zurriya, yani sashen ‘ya'ya annabi Adam maƙiya ne ga sashi. Duk za mu ji bayani. Yani sashen ku zai zalunci sashi, amma duka walakum fil ardi mustaqarrun, kuna da matabbata a cikin ƙasa ɗan lokaci, ai mawdu'u qararin wa mata'un, da ɗan jin daɗi. Mata ya zo da na kira, ɗan jin daɗi, ɗan jin daɗi, yani ma tatamatta'una bihi min nabatiha, abin da za ku ɗan jin daɗi da shi na tsirrai da kuma shuke-shuke na ƙasa, ila hinin, zuwa wani lokaci. Wannan hin shine waqatun qida'i ajalikum, lokaci ne wanda ajalinku zai karewa. A cikin wannan aya akwai lata'if da ya kamata mu lura da su. Na farko shine shedan ya saba, haka ne?
Na'am.
Kuma annabi Adam ya saba. To Ya an kai sabawar shaidan tafi muni sama da sabawar annabi Adam? Duk da yake sadda wannan al'amarin ke aukuwa babu shari'a, amma duka dai an amsa abin da sun ka aikata matsayin sabo ta da cewa babu shari'a. Bari mu ɗauki Iblis ɓangaren shi kawai. Iblis saba shi ta muni ne saboda shi gaba ɗaya uluhiyya saba. In kun kula, uluhiyya yani bauta da ya ƙi, an ba shi umarni ya ƙi kuma na bauta. Da haka kula babu shari'a, shi yanzu kai tsaye ya nisantar da kanshi daga rahamar Ubangiji. Ɗaya kenan. Shi kuma annabi Adam duk abin da an ce a yi ya yi. Na farko da ya ce shiga aljanna kuma ya shiga, tare da ce ya bi umarni mana tun da ai bai san me a cikin ta ba kafin ya shiga. Farantana a ce ai jin daɗi sa ya shiga, to ya shiga. To tun da ya shiga, tawilin shi da Allah ta'ala cusa mai na tun da ya riga ya shiga, to ai bai kamata kuma ya fito ba. Sai shari'in ya zo ya same su hasan cewa waccan ita ce da an ce kakkace, idan ka ci ta zai sa ma ka ƙara dawama kamar ƙarshen uban abin nan umarnin Allah subhanahu wataala. Yayi? Okay, to karye. To annabi Adam alayhi salatu wassalam, yadda za mu tsarkake shi daga Isra'iliyat masu jingina masa sabo shine abu na farko dai babu shari'a wadda za a cewa wane kaya sabo, sai ku da shari'a ne sannan za a ce wane ya sabo ba shi lada ko zunubi. Kusan da wannan, dan ba duniya muke ba, can aki. Na biyu shine bai da isma irin ta annabawa, dan wannan lokaci ba annabi ba ne. Balantana mace to ina isma shi take, yani zaman shi bai sabo, tana ina? Babu ta wannan lokaci. Wato kalmar fanasiya da aka kawo, walaqad ahidna ko ila adama ko fanasiya wala majid lahu azma, kalmar nasiya da kuma zulmu da aka kawo nuri daban, da kuma ma'asiya shine wa asa azama rabbahu fagawa, waɗanga da kuma gawa ɗin giwaya, wannan abubuwa guda huɗu duka tawilin su ne ake yi, yani hakan suke amma a lisanu shari'a, a harshe na shari'a a nan duniya. A can kam ba a haƙiƙanin suke ba, saboda babba abin za mu cewa kawai annabi Adam ya shi ne kamar yaro ne ƙarami ka sashi aiki ya ƙi. Don Allah akwai zunubi gare yaro ƙarami ɗan shekara 1, 2, 3, 4, 5, ka ce bari ya ƙi bari, akwai zunubi gare shi? Kaga yana under me control ne, yana ƙarshen tarbiyya ne, tarbiyya kake bashi, bai hana a jima ka ce mai bari, a jima ka ce mashi bari, a jima ka ce mashi yi. In ka sa a yayi ta Allah ma'arabaka, in ya saba ka ce ba haka ake kaza ake yi, kun bai hana ka buge shi, duk don mi? Don ya gyaru. Irin wannan ce aka yi ma annabi Adam a cikin aljanna. Don haka ba za mu ce shi kai tsaye ya saba ba har an ba shi zunubi ko an hukunta shi an kore daga aljanna. Ku kiyaye wannan, dan wancan lokaci ba annabi ba ne, ba ma shari'a ta al'amru bil ta al'amru da kuma annawahi babu. To bambancin shi kai tsaye tsakanin shi da Iblis, shi Iblis kai tsaye shi kuma uluhiyya ya saba, an ce yayi yaqi, sabanin annabi Adam shi kuma cewa an kai yayi sai yayi. Kana bambancin abubuwan guda biyu. ‘Ya'ya gare ka guda biyu, ka ce ma guda wani je ka ɗebi min ruwa, sai ya ƙiyawa ta ta ce bai zuwa. Guda Sai ka ce mai wane, je ka ɗebo min ruwa, amma ka yi sirri ka kamin kaka biya ko ina. Ya ɗauko ma ruwa, kana gani sai ka tsinka, sai da biyo wani sannan ya kama ruwan nan. A jikinka kai ka san cikin kucewa ne saba maka. Wanda ke tafiya tun farko shi iba kangara yayi. Da haka wanga bayani ya kamata mu ajiye cikin kwakwalwarmu ko yaushe, bambancin sabawar Iblis da kuma bambancin sabawar Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Shi Iblis ya saba umarni ne, kin yi yayi, shi kuma hani ne ya saba, in ma a zahiri kenan. Allah sa mu gane. To ci gaba.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Fatalaqa Adamu, wannan ita kira'a ta jamhur. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. Wata kira'a cewa an kai fatalaqa Adama min rabbihi kalimatun alhamahu iyaha. Wato kira'a farko sai Annabi Adamu talaka ya tarbi wasu kalmomi daga ubangijin shi. Da kaji talaka kamar ya marabci wasu kalmomi ne. To abinda ku ake maraba da shi shine aikin alkhairi. Baƙo ne ya zo same ka gida, sai ka taha ka tarbo shi, ya nuna kana son zan baƙon dama ko da ya zo. To kenan waɗannan kalmomi alhamahu iyaha, wato ya cusa masa su shi Allah ta'ala da kanshi. Da aka ce fi qira'atin binasbin Adama wa rafi kalimat ay ja'atuhu, qira'ata talaqa Adama min rabbihi kalimatun. To kalmomin da kansu sun ka taho wajen Annabi Adam. Qira'a kuma dazu shine da kanshi ya je tarbo su. Dama shi Qur'ani sashen shi yana fassara sashe ne, wata ƙira'a tana fassara wata ƙira'a ne. A wannan kalmomin su ne rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Ya Ubangijinmu, mun zalunci kawunanmu. Kalmomin da muka ambata da zuwa guda huɗu, akwai zulmu, shine ga nan zalamna anfusana, mun zalunci kawunanmu ta hanyar saba ma abin da kace kar mu yi muka yi. To kaga kuma wannan Allah ne da kanshi cusa masa kalmomin da kan ce fatalaqa Adama min rabbihi kalimatu. To a cikin wannan akwai tarbiyya, akwai koya mana yadda za mu tunkari Ubangijinmu in mun ka saba mishi. Wai wannan tun kafin ma zuwa Annabi Adamu a duniya kenan an koya mana yadda za mu yi. A kaga kalmar ba'dukum li ba'din aduwwun, kai mu ci gaba tafsirin ayan mu, yana iya ɗaukar mu ‘yan Adam da aljannu sashen mu maƙiya sashe ne, yani aljannu zuri'ar Iblis da kuma mu zuri'ar Annabi Adam. Ya ɗauka sashen mu maƙiya sashe ne, muna kokowa wurin waccan adawa. Sai ya zama nan kenan kamar Ubangiji ya yi mana flashin ne, ya ce mana wato ga abokin gaba ku can, ga abokin gaba ku can, da haka bi shi a hankali. Wannan ɗabi'a ce ta sarakuna musamman duniyar da, ta yadda sarki yana tara ‘ya'yansa yana faɗa musu cewa to ku yi hankali da wane, da wane, da wane, da wane, maƙiyana ne. To Ubangiji tun yanzu ya yi mana kashe da cewa to ba'dukum li ba'din aduwwun kafin Annabi Adam ya zo, ku sani. Sannan yana iya ɗaukar mu ɗin ne dai kamar yadda malam ya fassara cewa sashe mu ‘yan Adam maƙiya ne ga sashi. Wannan sai ke nuna maka cewa masu fassara laqad khalaqnal insana fi ahsani Taqwim. Ko? Thumma radadnahu asfala safilin. Illa alladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Aya 3 masu nuna maka yanayin ɗan adam yadda yake tun farkon halittar shi har zuwa ya mutu. Tashin farko, yuladu alal fitra. Sun kace shine ma'anar laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Mu halicci ɗan adam a bisa kyakkyawar tsayuwa. Nan wasu ce kyakkyawar tsayuwa ce ta ma'ana, ba wai wannan kama ba da muke gani ga hili, duk da ita ma tana ciki, amma dai an halarce shi da aƙida yani mai kyau. An halarci ɗan adam kenan asali da son alkhairi, hubbul khair. Sannan an halarce shi asali da kyamar sharri, karahiyatu shar. To in haka ne, kowane daga cikin 'yan adam yana da wannan cewa shi mutum ne wanda ke miƙaƙƙe ta ɓangaren aƙida, yuladu al fitra. Kenan sai ya zama kenan fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Shine thumma radadnahu asfala safilin. Wancan fa abawahu yuhawwidanihi zuwa ƙarshe, yani da kaga ya samu canjin yanayi, to yanzu ‘yan uwansa ne, iyayensa ne suka mai da shi ba Yahude, ko suka mai da shi ba Nasare, ko suka mai da shi ba Majuse, ko ma dai wata kala can daban ta bauta wani abu daban. To wannan yanayi shi ke sawar cuɗanya shi da sharri, cuɗanya shi da ‘yan uwan shi, shi ne abin da ake nuna ba'adukum li ba'din aduwwun. Ɗan adam ga ilimin psychology yana son ya ga bakon abu, haka ne ko? Yana son ya ga bakon abu. Wani buga misali, wata shekara an taɓa haihuwa wani yaro, aka ce yana da hatimi na ƙur'ani. Aka dinga zuwa kada kai na wajen kallon wannan yaron, aka dinga zuwa ana kallon shi. Me ake kallo? Ba taɓa haihuwa ba ne garinku? Ana haihuwa? Da Allah, Araba, rabin gidajen Araba babu ƙur'ani gidansu. To me abba ko ciki? Tambaya da kai, me abba ko? Haɗuwar ƙur'anin da yaro shi abba ko. To ɗan adam yana son ganin bakon abu. Kamar yadda wata shekara kuma wata mata nan makwabci ƙasarmu ta bayyana, ta ce ita ce Fatima. Ina nufin Fatima ta Zahra. Ta ce ita ce, kuma aka dinga kara kaina ana zuwa gidanta ana neman tabarruki. Ana ganewa ai. Sun manta da cewa ita shari'a da hankali al'aqalu salim tare suke, la ta'aruda bainan nassi wal aqli salim, babu cin karo, ɗaya suke. Me nake nufi da wannan shine, me yasa aka zuwa gidanta? Saboda an zo an ga bakon abu wanda sawami al aqlu salim. Saboda na farko dai Fatima fara ce, ita kuma can baka ce. Na biyu, mutanen ƙwarai, as-sawadul a'zam na musulmi, sun san cewa Fatima ta mutu, me kawo ta yanzu? Na uku, Fatima Balarabiya ce, ba Quraysha ce, wannan kuma wani yare take can daban. Kuna ji da kyau? To ɗan adam in ya ga kuma abu, ko bayan wa ɗabi'a ta farko ta yana son ya ga bakon abu, to kuma yana son ya gwada ma wani bakon abun nan. Wani i ku zo ku gani. To nan wurin ku zo ku gani ɗin nan, idan aka sa abin da ka nuna musu alkhairi ne, to ba kowa yake son kada alkhairin ba. To kaga wannan hasada, to yana sai abin sai ƙiya ta shiga. Ba'dukum li ba'din aduwwun, sashen war sashen ku maƙiya juna kuke.
To amma kuma akwai abin da yake rinjayar sharrin nan da ka koya bayan da can empty kake da kyau. Menene? Shine al-iman wal amal salih. Shine illal ladina amanu wa amilus salihati. Kenan ka samu ilimi na addini sannan kuma ka yi aiki da shi. To wannan yana sawar ka rinjaye sharri. Wannan sai zamo ya yi kama da malamanmu na social media. A hau ka je wani hamma zage-zage ke wajen raddi. Shi nuna wanga ilimin shi bai kosa ba, ballantana aiki da shi. Saboda asalin ilimi wannan ayan ne guda uku fa. A same ka da fitra mai kyau, to yanzu bayan ka girma dama dai an saba cuɗanya da mutane tana sawa kai iktisabin sharri. To bayan iktisabin sharri wannan an san da al'ada sai ka koyi wannan. To kai kuma ka tashi ka nemi ilimi wanda zai ruhe wancan sharrin. Da ya ruhe sharif, to kai kuma insha Allah ba za a same ka kana tabargaza ba. In ku an same kana tabargaza, to ilimin ka da ka nema yanzu bai ruhe wancan sharri ba. Kowaye ko mutum da kaga yana yi, fasara shi haka. Ko da ni ne mai magana. Allah kyauta. Da haka wannan shine cikamakin bayanin waccan aya, walakum fil ardi mustaqarrun, kuna da matabbata a cikin ƙasa, wa mata'un, da jin daɗi, ila hinin, zuwa ga wani lokaci. Ci gaba da waɗancan kalmomin da Allah ta'ala ya cusa ma annabi Adam, sai ya faɗe su don tuba. Allah ta'ala ya ce fataba alaihi, sai ya karɓi tubansa. Aka iya cewa taba, aka ce kuma taba Allahu alaihi. Dena yawa taba, taba Allahu alaihi, yani raja'a ila Allah, taba ila Allah, kuma taba Allahu alaihi. Don asalin fi'ilin na mushakala ne, don asalin sa raja'a ne. Haka ne da kasan ka yi mutum laifi, idan za ka tuba, shin gudu za ka yi ko dawo za ka yi inda shike? In tambaye ku. To alamun shi kuma ya karɓi tubanka, zai ƙara gaba ne ko zai zo tarbe ka ne? Yawwa, to wannan kaga shine guda biyu kenan. Kamar yadda kenan ka kuma zuwa gare shi, shi ma zai dawo zuwa gare ka, sai ku haɗu. Shine taba ilallahi, sannan kuma taba Allahu alaihi. Ya tuba zuwa ga Allah, kuma shi ma Allah ta'ala ya karɓa masa tubansa. Da haka nan fataba alaihi, kai ka ce an kaddara cewa annabi Adam taba ilallahi, shi kuma Allah fataba alaihi, sai shi ma ya karɓi tubansa sakamakon waɗancan kalmomi da cusa masa. Mimma la yaliqu bi maqamihi asharif, wato ya tuba zuwa ga Allah bisa abin da ya aikata na abin da bai dace ga matsayinsa ba na farkon halitta a doron ƙasa. Wa qad bayyana fi mawdi'in annahu akalaha wa huwa nasin. Kaga bayan da muka ya fito yanzu. Wani wuri ya bayyana cewa ya ci wannan itaciya yana mai mantuwa, shine fanasiya. Wal ismatu la tantafi ma'an nisyan. Madauka ma wai a ce a nan duniya ne abin ya auku. A wannan shine wani ɓangare daga cikin ilmul kalam na tsakanin asha'ira da maturidiyya. Malam fa shi teku ne, teku ne ɗan kaɗan yake tsakuro mana na abin da a cikin ƙwaƙwalwar shi yana jefa mana. Don haka in kana biye shi zaka fa'idan zaki da ya kamata. Nan ishara yake muna da ya ce wal ismatu la tantafi ma'an nisyan. Don an ce wani masumi ne, annabawa ko, to bai hana su yi mantuwa. Kusan da wannan, wal ismatu la tantafi ma'an nisyan, bai hana a yi mantuwa, kai bai hana ma a yi kuskure, bai hanawa. Mun samu wannan a mazhabi na jumhur na ahlus sunna, annabawa suna iya mantuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha irin wannan abubuwa cikin sallah, yana rabkanuwa, rabkanuwa kuma babin mantuwa ne. Amma mi wannan nisyan ko wannan kuskure a Ba zai kore, ba zai taɓa shakhsiyar manzo ba, yani ba zai yi tasirin da wahayi ya samu matsala ba. Ashe waga aya ta samu matsala sakamakon mantuwar da yayi. Yani Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mantuwar ayoyin da an ka aiko mai da su, bai mantuwa sanan. Da haka Allah ta'ala ce sanan quri'uka fala tansa, za mu karanta da ka Qur'ani ba za ka manta ba. Da haka mantuwa Annabi sallallahu ba ta shigowa nan. A'a, mantuwa shi tana shigowa ne a babi kawai na abubuwa ƙanana ƙanana can da kuma siffar shi da ɗan adam. Domin aikin manzo aiki biyu ne: akwai aiki na wahayi, sannan akwai aiki na jibilla. Aiki na wahayi shine abin da yake addini ne, isar da saƙon manzanci. To a nan ba wani abin da zai iya zuwa ya samu wani abu matsala. Ko da ya shigo ga abin da ke furu ibada ne, to yana mantuwa, to shi kuma Allah ta'ala nan take zai gyara matsalar. Ko babin ijtihadi, ayi kaza, ayi kaza, aka ce ayi kaza. Misali, afallahu anka lima adhinta lahum, ya yi musu izini su zauna, munafikai ne. Yace to kowa dai zo, ya Rasulullah, buyutana aura, gidana darni ya faɗa gabas da yamma, darni ya faɗa katanga ta faɗa nan ga da Allah bari in zauna. Ce te ka zauna, ba matsala. Wani ya zo, ya Rasulullah, wala aure ni kuma ka san amarya ba aure, zai je ka je ka zauna. An tafi yaƙewa da wasu ba, sai ya ce afallahu anka, tashi farko dai an yahe maka. Eh, abin za a faɗi yanzu an yafe maka tun kafin ka jiya, amma lima azinta lahum, me yasa ka musu izini? Kaga wancan kuskure fa yi, kuskure ne. Don in babu kuskure mai kawo afuwa? Mu da sai mana ba wai wannan na suka shakhsiyar annabi ba ne, amma kaga wannan sai an ka gyara nan take, an gyara nan take. Sallar da an kai na ya rage raka'a biyu, Zuladain, ga su Abubakar radiyallahu anhu cikin sahu, ga Umar bin Khattab cikin sahu, amma kowanne kwarjini na annabi ya hana ya magana. Sai can wani mutum mai suna Zuladain sai ya ce, a qasurati salatu am nasita ya Rasulullah? Sallan nan ta rage ne, yani an saukar da wahayin rage ta ne ko dai ka manta? Sai ya ce cikin biyun da ka ambata ba wanda ya auku. Sai ce akwai abin da ya auku Rasulullah. Ana son jara'a, ana son confidence ga abu. Sai da tambayi na kusa kusa ya ce haka ne, ya ce sun lalle abin da Julaidan ne faɗa haka ne. Daga baya an ka zo an ka yi abin nan sajadar raba kanuwa. Jama'a, in ba samu matsala cikin sallah ba ana sajadar raba kanuwa? Annabi yana mantuwa, amma nan take ake yara mantuwarsa ba irin taka bace. To dan haka shi ne ma'ana wal ismatu la tantafi ma'an nisyan, annaba suna yin mantuwa. Wa ma'a zalika, amma tare da wannan, uqiba bil khuruj min aljanna, an kai masa uquba, aka hukunta shi ta hanyar fito da shi a cikin aljanna dan ya zo duniya. Uquba ce. Mala ya ce ala haddi hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin. Magana ce ta sufaye ce wannan magana, magana sufaye ce. Hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin, sufaye na ƙwarai, wato kyawawan ayyukansu to su ne munana na makusanta Allah ta'ala. Yani mu da muke ganin kan wasu mutanen kirki su ne abrar. Idan muka yi kyakkyawa aiki muna ganin ta ai mun aiki mai kyau, ko mun yi aiki mai kyau. To su waɗancan muqarrabuna, aikin namu mai kyau matsayin ma sabo ne su a wajen su. Kenan nasu aiki mai kyan mu kamar muna ma kasa aikata shi. Kamar da nama aiki da za mu yi mana ganin mai kyau ne matsayin halal, misali cin abinci har mu maka da cikin mu, akwai wanda ya hana mu? To su yin hakan, su ci abinci har su maka da cikin su, yana ya zama wa sayyi'at ne. Me yasa? Yana iya hana su tashi cikin dare su yi kiyamul laili. Kaga nan sai zamo sayyi'a a wajen su. Alhali mu a gare mu abu ne hasa, abu ne mai kyau, tunda yunwa muke ji mun ci. To su suna amma aikin ci abincin. Ana gane ko?
Akwai sufaye mutum biyu, ɗayan sunan shi Ibrahim al-Adham, suna ta tare abokin shi a lokacin daular Banal Abbas a ƙasar Baghdad. Suna jin yunwa, ga ƙishirwa, ba abinci, ba ruwa. Suna cikin tafiya sai sun ka hango wani kududdufi kamar tafki haka. Sai sun ka shiga, sai sun ka hango bado. Ai kusan bado ai ko? Sai sun ka tsinko wannan badon, sun ka buɗe shi, sun ka ci, sun ka ƙoshi. Bayan sun ƙoshi sai sun ka sha ruwa. Suna shan ruwan nan sai ɗayan yake ce ma ɗaya, wane, wallahi law alimatil muluku ma nahnu fihi min ragadil aish laqataluna alaihi. Da sarakunan ga masu takama da mulki sun san abin da muke cikin mu na jin daɗin rayuwa, da sun yaƙe mu sun ƙwaci. Jama'a ku mamaki wannan yanayin su suke hali ne na talauci, na tawaya, babu jiya babu yau, ga yunwa, har ma ba su abin da su sun yi tafiya sun samu bado sun ci. Ina son gaya maka bambancin muƙarrab ne da barru. Abin sarakuna ke yi ai mulki ne, kuma mulki akwai lada ko su ce su sha ba hana su ba, amma dai aikin su bai kai na waɗanga mutanen ba, saboda su suna duniya gudu suke tana bin su. Wannan shine ma'anar sayyi'atul abrar, abin nan hasanatul abrar, sayyi'atul muqarrabin. To shi mutumin kirki ballantana iya magana kabira, akwai wanda in ya aikata babban sabo to yana iya mutuwa, mutuwa zuciya tana iya fashewa. Ka kusan sabo mu ya zama kamar jinin jikinmu, ko ba haka ba? Muna ta yi ga nan ba mu. To akwai waɗanda su in sun ga aikin sabo suna iya mutuwa. Shi yasa a wancan lokaci kake samun magabata wasu kuma cikin daji sun tare, sun tare saboda fitinar da a cikin gari ba su iya kallonta, ko da mutum ya makance, ko ya ɗimauce, ko ya mutu. To wancan lokaci kenan ba, ballantana yanzu. Allah ta'ala ya sauwaka. To wannan babi ne na sayya hasanatul abrar, sayyi'atul muqarrabin. Innahu, lalle shi Allah at-tawwab, mai yawan karɓar tuba ne, fa'al siga ta mubalaga ala ibadihi, akan bayansa, ar-rahim, kuma mai jin kai ne bihim gare su. Ku ci gaba.
قلنا اهبطوا منها جميعا.
Na'am.
فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Qulna, Allah ta'ala ce sai mun kace li Adam, ga annabi Adam wa Hawwa wa dhurriyyatihima, mun kace ma annabi Adam da Hawwa da zuri'arsu, mun kace ihbitu. Wannan yana maka kenan shi mal abin da ya zaba kenan, cewa annabi Adam ne da Hawwa da zuri'arsu su ake magana da su cewa ihbitu, ku sauko min har daga aljanna jami'an, dukkaninku. Karrarahu li ya'tifa alaihi, ya maimaita wannan ne ce ihbitu tunda can baya ambace shi, sai maimaita wannan saboda abin da zai biyo a baya. Menene shine fa imma fihi idgamun nuni inna ashartiyya fi ma azaida. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, idan wata shari'a ta zo muku bayan kun zo duniya kenan, shi ya nuna kenan can aljannar babu shari'a kenan. Yanzu ne bayan kun sauko za a sauko muku da shari'a, an gane ko? A sauko muku da littattafai da doka, umarni da hani. Kaga wannan shi a cika makin ƙara ƙarfafa ga abin da muka bayyana ɗazu. Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, idan wata shari'a, yani kitabun wa rasulun, littafi ya zo da manzo ya zo daga wajena, To yanzu faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shari'ata, fa amana bi, ya iman da ni, wa amila bi ta'ati, yayi aiki da'ata, fala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu. Wato in ka bi shari'ar Ubangiji, ka bi dokokin Allah, to ba wani hatsabibin da ya isa ya tsorata ka. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Me ya kara musu wannan? Fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai da ka riƙe Ubangiji, ka riƙe Allah, ka riƙe dokar Ubangiji, ina ruwanka da wani hatsabibi? Kame da kowa cewa ba kowa ba ne a lokacin da ka riƙe dokar Ubangiji. Amma lokacin da ka dawo kana jin tsoron bayan Allah, to sai Allah ta'ala ya barka da su. Kamar yadda buƙata, in kana da buƙata, to ka je ga wannan taskarsa ba ta karewa ya baka. Sai Allah ta'ala ka yi ta mamaki, ya an kai haka, ya tilasta wani ya zo ya baka. Amma in ka tsaya kana laɓe-laɓe ga bayan Allah, kana kan ƙara Allah zuwa wajensu, to wannan ka dai saba ma Ubangijinka, sannan kuma zuciyarka ta karaya, sannan ga kanan dai su bayan Allah su dinga wulaƙanta ka. Wa idza shakawta ila ibn adama innama tashkur rahim ila alladhi la yarhamu. Haka wani mawaƙi yake cewa, wa idza shakawta ila ibn adama, dan ka kai ƙara zuwa ga ɗan adam, fa innama, ka sani cewa tashkur rahima, yanzu kana kai ƙarar mai jin ƙai ne, ila alladhi la yarhamu, zuwa ga wanda shi bai rahama. Haka abin yake. To ku daina tsoron kowa, ku daina jingina buƙata ku zuwa ga kowa, ku miƙa ma Allah. Shi fushi yake dai lokacin da baka roƙon shi, yayin da shi kuma ɗan adam da ka matsa zuwa wajen shi zai ta fushi da kai. Allah kyauta. Da haka fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin ciki fil akhirah, a lahira, bi an yadkhulu aljannata, yani Allah ta'ala zai shigar da su aljanna. Allah ta'ala ya shigar da mu. To ci gaba.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wallazina kafaru, amma kaga waɗanda suka kafirce, wa kadzabu bi ayatina, kuma suka kadaita ayoyinmu. Wannan atafi ne kawai, amma in ba haka ba ai al-kufru shine ummul kaba'ir, shi kafirci shine uwar laifi gaba ɗaya. To sai an ka atafi kamar dai ataful khas al'am. Waɗanda suka kafirce ma Ubangiji kuma suka kadaita ayoyinsa, shine littattafansa da ya sauko, ula'ika ashabun nar. To waɗanga su ne fa ‘yan wuta, kuma hum fiha khaliduna, su suna masu dawama a cikinta, makithuna abadan, suna masu zaunawa a ciki har abada, la yafnauna, ba sa mutuwa, la yafnauna, ba sa mutuwa, wala yakhrujuna, kuma ba sa fita. Allah ya kiyaye mu jama'a. A lokaci yayi ko da ya kamata mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Malam Ilyasu, amina addu'a. Malam Abdullahi.
Ko za ku amfani da ba?
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Allah subhanahu wataala ka karɓi kyakkyawan ayyukanmu. Allah ka karɓi azuminmu da sallolinmu da sauran ibadodinmu. Allah subhanahu wataala ka karɓi kyakkyawan ayyukanmu. Allah subhanahu wataala abin da muka saurara, Allah ka ba mu ikon yin aiki da shi. Muna roƙonka ya Allah subhanahu wataala ka saka ma waɗannan malaman da alheri. Allah ka ƙarfafa su, Allah ka taimaka musu baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ‘yan uwa da ke taimaka ganin wannan karatun ya ci gaba, Allah ka taimaka musu. Allah ka taimaka musu, masu taimakawa da dukiyarsu da shawarorinsu da sauran abubuwan da sun kai kama da haka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi biya su gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala shi biya su gaba ɗaya. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.